Ka gamsu 'yan Najeriya na fama da yunwa a halin yanzu?
Kai kake fama da yunwa. Wanda ɗan Najeriya kuwa yake gaya maka ɗan ku da kuke kare kuke ta zugugu ma mun kare 'yan kasuwa, mu dawo da tsadar abinci, shinkafa ta koma dubu kaza, dawa ta koma dubu kaza, masara ta koma dubu kaza, ninki ba ninkin. An sai amfanin gona 80,000 da kaka, ana burin a sayar da shi 160,000 da damuna, yau ya koma 35,000 da damuna. Ai talaka sai da ya gode wa Allah. Kuma ina gaya wa talaka, wallahi an kare na wannan ni'imar da Allah ya maka, Tinubu ya karya abinci, wallahi kar wani abu ya taso nan gaba talaka ya zo ya kuka da ku za mu rigima. Duk abin da ya taso kuka sake kuka zaɓi wani mutum ya zo ya canza muku tsari, ya kawo tsadan nan ta dawo, ya lalata muku harka abinci, kuka zo kuna sai da tinkiya ku sai buhu ɗaya da kyar, wallahi al'azimu kar mutumin ya kuka da mu za mu rigima da shi.
Ban gane rigima ba.
Ga abu Allah ya muku, Allah ya kawo muku shugaba mai jin kai mai tausayi, da ya ji kun ce wayyo Allah sai ya ce a karya masara, a karya dawa. Yau ba mai kuka akan cewa ko kodago ka je kai gona zaka auni masara da zaka je ka ci a gidanka da ko sai.
Wato kai ma dai Alhaji Garba kana ji a jikinka dan ka wuta guda ba ƙari.
Kabiru, kai ne ba ƙari a gonka, ni ba wankan wuta nake ba, mu wankan ruwa muke da sabulun mu mai kyau, kuma mun gode wa Allah. Kuma dan Najeriya na gaya masa ya gode wa Allah da wannan ni'imar. Kullun aikin mu kenan mu ce wayyo wane ya zo ya cuce mu. To kuma yanzu gashi Allah ya kawo wanda zai kawo mana rangwamen abinci, sai mu canza shi? Ba za mu canza ba, talaka shi zai zaba da ikon Allah. Najeriya.
To ai sunan wannan arha an yi ba a ba, an dafa kaza an yar, amma an sha romanta, taki kullun na ƙara hawa.
Roman ne ya zama abincin shine rabo. Menene an dafa kaza an yar? Kai ka dafa kaza kayar. Mu da muka dafa da muka zala kahin muka zubar. Ko kuma muka cinye, ba wani da kaza da aka dafa aka yar. Tinubu, Najeriya abin da kake, Allah ya ƙara taimakon ka Tinubu da tsaro da abinci, Allah ya ƙara taimakon Najeriya da Tinubu.
Kamar yadda Hausawa ke cewa ba a barin kaza a kwance idan kura ta tsaya bisa kanta. Kasashen duniya sun lura da cewa a Najeriya da Bola Tinubu ke mulka a yanzu ta zarce saƙon mafarkin mulki, ta hau titi madaidaici mai ƙwarin kariya da kuzarin ci gaba ƙarƙashin jagorancin nasa. Abin da Garba Kore ya zo yana cewa hakika Tinubu ya bujiro da tsarin da ya tankaɗe tantance tattalin arziki wanda a baya sanin kowa ne ya taɓarɓare. Amma yanzu ƙarƙashin shugabancin nasa ya tada taskar tsari mai tsafta, ya kafa ƙwaryar ƙudurori masu ƙarfi bisa jagorancin nasa, wanda gashi yanzu haka kamfanoni a ƙasar Ingila na mararin zuba jari a Najeriya saboda sun gamsu.
Kabiru, mu da muke faɗa da yake mu 'yan Najeriya ne, 'yan jam'iyyar APC gani suke ma wasu kamar son zuciya muke faɗa cewa Najeriya bata fi da ba, Najeriya bata shigo cikin hayyacinta ba. Yau gashi dai kaga tsanani irin na Turawa, musamman ɓangaren Birtaniya, Ingila ko? Yanzu gashi sun bada ya tabbata za su sa hannun jari a Najeriya saboda Najeriya ta shigo cikin hayyacinta fiye da da.
Wato sun gamsu Najeriya ta bar tangal-tangal.
Eh, Najeriya ta tsaya da kafarta. Kaga ai da in kai musu zancen ma ko shigowa ba sa so su ba ma za su yadda su ce wasu kawo hannun jarin su Najeriya ba zai yiwu ba.
Wato suna tsoron yadda ake tafiya a baya.
Yanzu da yake su masana abin ne kuma suna bibiyar ƙasar, suna ganin yadda abin da yake canzawa na ƙasar. Yau gashi Turawan Birtaniya za su kawo jarin hannun jari Najeriya. Ai kaga wannan sai mu ce da Tinubu mun gode, waldan Tinubu muna godiya, Allah ya saka Tinubu da alkhairi.
Ba ka tsammanin ko Najeriya ce ta tura kuɗin domin a zo a zuba a nuna cewa ƙasar ana tafiya daidai?
To me yasa da ba a tura ba?
To.
Cewa kai gwamnatin tarayya ce ta tura, gwamnatin tarayya a da ba ta da wayan da za ta tura?
A ka san an ce ku wannan gwamnatin taku kawai a kalle ta a ƙyale ku inda kuke.
Tura ne suke karɓar cin hanci su zo ƙasar ka su karya su yaudar talaka?
To ai an ce eh ba abin da ba za ku iya ba, Alhaji Garba.
To ai in wayo ne mun tadda wanda suka fi mu wayo ma sun ba mu mulkin sun tafi, ga su nan kala kala. Tun da aka fara mulki a Najeriya, kai ka ɗauki kuɗin Najeriya ka kai wani bature ka ce ya zo da ƙaryar zai sai hannun jari a Najeriya dan a yarda da Najeriya?
Kai kana ganin cewa gamsuwa kai da salon kamun ludayin shugaban ƙasar?
To ai da ba ai ba, in da dai wani wayo ne ai da sai ai irin wannan kenan. Kaga kullum ne maka nasiha ka dinga kyakkyawan zato, Kabiru.
To ne baba.
Mu abin da muka gani a zahiri a jarida, ƙasar nan ita tare ne Najeriya fa. Wani ɗan Najeriya na da wani wayo da zai wa Burtani, Ingila akwai shi? To kar ka bata mana aiki da Allah. Tunda dai mu mun ji abin da suka yi kuma ne musu fatan alkhairi. Ai muna ga 'yan Najeriya ne irin ci gaban da Najeriya ta samu wajen tattalin arziki, farfadowar tattalin arziki kamar yadda yake a yanzu fiye da da ko?
To a nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Muhammad IBB ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya a matsayin shugaban bankin manoma na Najeriya.
Ya naɗa shi a matsayin shugaban bankin manoma na Najeriya a matsayinsa na matashi ɗan tsohon shugaban ƙasa don kishin ƙasa da kishin arewa. Mai girma Tinubu ice kai ma zo ka riƙe wannan, ka taya mai gidanka aiki, ka taya babanka aiki, ko ba haka bane?
Wato kuna buƙatar idan zaɓe ya zo mahaifinsa ya sa muku baki ga 'yan Najeriya ko?
Ai da can ba shi ya ba mu ba mahaifin nasa, ko shi ya bai Tinubu? Wai kai burinka kullum bari ka je, Kabiru.
Na'am.
Shi dogaro da Allah shine jari ai.
Tarin Allah maimaita, Allah ji kan malam.
Allah zai bai Tinubu mulki ya riƙe Najeriya.
Muna ƙara roƙon Ubangiji ƙara bai Tinubu mulki ya maimaita riƙon Najeriya. Gun Allah muke nema, su ko mutane ya kyautata musu ba laifi bane. Wajibi ne ka kyautata wa mutane domin mutane ne suka zaɓe ka suka baka dama. Dan gidan baban gida bai cancanta a bankin manoma ba, dan baban gida bai cancanta ba. Yanzu ana iya hana maba da rago fata, kamar mutum ne bai baka rago ka ɗau fata ka bashi, ka bai ɗansa, ko?
Ta tabbata kenan da yawan bakin su kuka samu nasara a baya.
Ko ma ai kai kake maganar zai hana mu ko zai taimaka mana. Na ce maka Allah ne ya bai Tinubu, shi muke roƙo ya sake baiwa Tinubu mulki. Ai ba gun wani muke nema ba.
To a nan kuma babban lauyan da Nasiru Gawuna, wato Sanusi Musa San, ya samu mukamin shugaban hukumar IPCR a Najeriya.
Ai Tinubu ya dinga mana alkhairi kenan. Tinubu ya dinga mana alkhairi kenan. Kuma ni na tabbatar cewa duk wanda yake gaya Tinubu magana arewa ya faɗa masa wanda ya ga dama, Allah ne zai masa hisabi da shi. Kaga dai yanzu ko ba komai a ce Nasiru Yusuf Gawuna ya yi takarar gwamna, yanzu an bashi mukami har guda biyu ko? Sannan kuma gashi an ɗauki lauyansa, yanzu an bashi mukami tsan dare ne dan shi ma ya raka akan aikinsa ko?
Gaskiya ne.
To duk wannan sai ka ce cewa mun so muke kawai dan a zaɓe muke, wannan ba kyautata ba ce? Yanzu aka yi magana dan gidan baban gida kace dan ya taimaka mana ne. To waɗannan ma dan su taimaka mana ne. Ka ɗauka ma dan su taimaka mana ne. Ai sakamakon kyautatawa kyautatawa, ko ba haka ba ne?
To a nan kuma kamar yadda ake cewa kin zuwan shugaba Tinubu fadar gwamnatin Kano yayin da ya zo gaisuwar ta'aziyya ya janyo cece kuce. Kana da abin cewa?
Ai ni ma jiya ne magana. Ai an yi magana cewa Tinubu ya zo ya tafi, bai je gidan gwamnati ya ci makulashe ba, bai girmama gidan gwamnati ba, kuma bai zo gidan gwamnati gwamna kuma bai ce bai yi wani alkawari a Kano na aiki ba ko?
Kuma an ce an haɗa muku walima da za a yi wa shagare walle a sha ɗan malele a nan ranar.
Mu komai to mutane mu muna kallon abin da Abba Gida Gida yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu ba mu raina ba. Sannan kuma Tinubu ba ya yi dan ya wulaƙanta gwamnan Kano ba ne. Duk masu wannan magana kowa yana faɗar ra'ayinsa ne da irin tarbiyyar da ya samu a gidansu ko? Amma mai girma shugaban ƙasa ya zo, gwamnan Kano Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyyarsa bane, ya taro shi sun gaisa. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takarar APC ya taro shi sun gaisa. Sanata Barau ya shirya tare da 'yan siyasa da 'yan jam'iyya da ko ina ko? An zo za a babuci duk sun yi kara, sun yi abin da ya kamata, sun girmama ba nan. A
Da mai girma Sanata Barau naka.
Mai girma Sanata Barau nawa. A madadin Abdullahi Umar Ganduje duk an karrama mutane ko? To abun kallo a nan shine alkhairin za mu kallata, mai wa Gawuna addu'a, mai wa Abba Bichi addu'a, mu gode wa shi mai girma Sanata Barau mai mar addu'a, mai girma Abba Gida Gida gwamnan Kano mu gode masa mai mar addu'a a madadin jam'iyyarsa da gwamnatinsa ko? Sannan shi shugaban ƙasar da ya zo ya mutunta 'yan Kano Hausa Fulani, ya zo ya kawo mana ziyarar ta'aziyya, babanmu ya mutu, shi ma muna yi fatan alkhairi, Allah ya saka mata alkhairi. Sakamakon kyautatawa kyautatawa, mu ban ga abin wani surutu a nan da neman ya za a yi ko ina aka je ba. Duk dai abin ku ne na 'yan jarida, ku tono taki da gwazalma, ku tona taki ba gwazalma, aikin ku kenan.
To fa.
Kullum ta Allah 'yan siyasa abin da muke kallo an girmama mu, an karrama mu, an mutunta mu, mu wa Allah godiya, mu godiya wannan ya girmama mu godiya, shine ibada, shine siyasa, shine demokuraɗiyya, Malam Kabiru.
To a nan kuma 'yan sanda sun hana taron murnar zagayowar haihuwa ta Peter Obi a jihar Kaduna.
To doka suka karya. Shi dan sanda in ya zo ya hana abu, karka binciki komai, doka aka karya ko kuma doka ake shirin karyawa. Dan sanda na kowa ne, dan sanda abokin kowa ne.
Ba aikin kuma ne na 'ya'yan jam'iyyar APC a mayya.
Duk inda dan sandan Najeriya yake an ba shi dama ya aikin da ya kamata na tsaro, ya hana kuma ya sa. In barna ce ya hana, in alkhairi ne ya sa ayi, in ya alkhairi ne ya bari ayi. To duk anna dan sanda yi motsi, ba zan ce ne na wani ya hana shi ko ya sa shi ba. Doka ya ga za a karya ya ce kar a karya. Menene laifin dan sanda in ya hana taro irin
Kawai dai ana kallon dan ba dan jam'iyyar ku bane na APC.
Abu doka da oda. Dan jam'iyya wanne ne baya taro? Ko ina suna zuwa su yi taron su, waye ya hana su? Da suka je Gombe suka yi taro suka dinga damba a tsakanin su, wani ne ya hana su? Duk taron da suke na siyasa gashi nan gari gari sun mai da siyasa aikin yi ƙarfi da yaji yanzu. Menene wa aka hana, wa aka ce kar yayi? Ka dinga kyakkyawan kaga ba za ka hana hukuma ta yi aikin ta ba, jami'an tsaro su ba da gudunmawa. Duk abin nan da jami'an tsaro suke da sojoji da 'yan sanda da SS da civil da waye, kullum kallo ake kaman ba sa komai, sai sun matsa kuma a ce sun matsa wani, sun hana wani. Duk ba irin wannan bane yake jawowa kau da kai din ana kallo ga nan barna ya ta barna a gurare. Yan sanda ku shiga ku yi aikin ku, ku toshe kunnen ku, ba ruwan mu da kowa.
Wato su ne muku daidai, Alhaji Garba.
To duk abin da ya kama ku yi na gyara, ko su ne mana daidai ko ba su yi mana daidai, mu dai kasa ta zauna lafiya yi ne kake nema kai ma ko?
To a nan kuma jam'iyyar ADC ta ce sai ta jam'iyyar shine a gabanta, ba magana fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa ba, in ji shugabanninta.
To martani suka maiwa da 'yan takarar, ai su 'yan takarar ba jam'iyyar ce a gaban su ba, takarar ce a gaban su. Muna goyon bayan abin da shugabannin suka yi, su ma kore su, su kore su kan su bata musu jam'iyya ba. Kowa ya fito takara zai, ni ne dan takara, kai ne mataimaki, kai ne dan takara, ni ne mataimaki. To ku zai ku ta rabo. Allah da ya bai Tinubu kuma shi zai ƙara bai da ikon Allah.
A wannan yanayin da ake ciki.
Ko ma wanne yanayi ne, kai ka san shi. Ai daman kana yawan faɗar irin wannan, amma
An ce rijiya ce an haƙa babu guga balle a ɗiba amfana.
Ba wannan sai ya canza Allah. Allah muka roƙa ya bamu Tinubu, Allah za mu roƙa ya ƙara mana Tinubu. Ba wannan sai ya canza Allah. Da ku 'yan jarida da su 'yan siyasar adawa, kowa ya gama buge-bugensa. Lokaci kawai muke jira. Allah ya yi Tinubu kuma Allah ya raya Tinubu. Ƙarya mutum yake, ba yadda za ka yi. Najeriya sai Tinubu.
Nan kuma majalisar dokokin ƙasa ta amince da ƙarin ƙirƙiro sabbin jihohi guda 12, wanda a jihar Kano kuma akwai Tiga.
Ka gani, mai girma Sanata Barau shi ya wakilci wannan zama, kana ji? An tabbatar da waɗannan jihohi, ana son za a tabbatar da su a Najeriya. Muna kira ga shugaban ƙasa, majalisar zartarwa ta ƙasa ta bada umarni ta yi doka akan wannan jihohi. A raba jihohin nan, girma irin na Kano a ce jiha guda ɗaya ce, girma irin na Kano ma kamata ya raba shi guda huɗu. Mun gode wa 'yan majalisa. To kaga aikin su Barau ɗin aiko? Sai mutum ya gan shi ya dinga kwana biyu ban ganka ba, na buga waya baka ɗauka ba. Daga aiki ana ta muku, za a farfaɗo muku da tattalin arziki a ƙasa. Yau aka jihohin nan guda biyu, duk abin da zai zo jihar Tigara da jihar Kano, kowanne sai an kawo masa dai adadin abin da ake bai jihar Kano a baya. Malam, demokuraɗiyya ƙarya ce, ya demokuraɗiyya zahiri ce ba baɗili ba ce. Mun gode wa Allah. Allah ya tabbatar mana da wannan jihohi da aka yanka.
A nan kuma cewa aka yi 'yan Najeriya ku yi haƙuri da mulkin kunci da kuke fuskanta na jam'iyyar APC, da yardar Allah ADC za ta ceto ku daga halin yunwa da kuke fama, in ji Sanata Dino Melaye.
To dama ai haka ake yi, ƙaryar maƙaryaci haka take ai.
Ban gane ba.
Me ya sani, me zai yi? Mu abin da muke kallo a rage hasada. Tinubu na Allah ne, kowa na Allah ne, amma Tinubu Allah ne ya ce ka zama shugaban ƙasa ya zama, kuma Allah ne kadai zai sauke Tinubu, kuma in ya sauke Tinubu ba ma ladama. Amma dai muna da tabbaci Allah zai kuma mana abin da ya mana, domin muna kwatanta adalci.
Kai ma ka gamsu 'yan Najeriya na fama da yunwa a halin yanzu?
Kai kake fama da yunwa. Wani dan Najeriya kuwa yake gaya maka dan ku da kuke kare kuke ta zugugu ma mun kare yan kasuwa, mu dawo da tsadar abinci, shinkafa ta koma dubu kaza, dawa ta koma dubu kaza, masara ta koma dubu kaza, ninki ba ninkin. An sai amfanin gona 80,000 da kaka, ana burin a sayar da shi 160,000 da damuna, yau ya koma 35,000 da damuna. Ai talaka sai dai ya gode wa Allah. Kuma ina gaya wa talaka, wallahi an kare na wannan ni'imar da Allah ya maka, Tinubu ya kare abinci, wallahi kar wani abu ya taso nan gaba talaka ya zo ya kuka da ku za mu rigima. Duk abin da ya taso kuka sake kuka zaɓi wani mutum ya zo ya canza muku tsari, ya kawo tsadan nan ta dawo, ya lalata muku harka abinci, kuka zo kuna sai da tinkiya ku sai buhu ɗaya da kyar, wallahi al'azimu kar mutumin ya kuka da mu za mu rigima da shi.
Ban gane rigima ba.
Ga abu Allah ya muku, Allah ya kawo muku shugaba mai jin kai mai tausayi, da ya ji kun ce wayyo Allah sai ya ce a karya masara, a karya dawa. Yau ba mai kuka akan cewa ko kodago ka je kai gona zaka auni masara da zaka je ka ci a gidanka da ko sai.
Wato kai ma dai Alhaji Garba kana ji a jikinka dan kan wuta guda ba ƙari.
Kabiru, kai ne ba ƙari a gonka, ni ba wankan wuta nake ba, mu wankan ruwa muke da sabulun mu mai kyau, kuma mun gode wa Allah. Kuma dan Najeriya na gaya masa ya gode wa Allah da wannan ni'imar. Kullun aikin mu kenan mu ce wayyo wane ya zo ya cuce mu. To kuma yanzu gashi Allah ya kawo wanda zai kawo mana rangwamen abinci, sai mu canza shi? Ba za mu canza ba, talaka shi zai zaba da ikon Allah. Najeriya
To ai sunan wannan arha an yi ba a ba, an dafa kaza an yar, amma an sha romanta, taki kullun na ƙara hawa.
Roman ne ya zama abincin shine rabo. Menene an dafa kaza an yar? Kai ka dafa kaza kayar. Mu da muka dafa yadda muka zala kahin muka zubar. Ko kuma muka cinye, ba wani da kaza da aka dafa aka yar. Tinubu Najeriya abin da kake, Allah ya ƙara taimakon ka Tinubu da tsaro da abinci, Allah ya ƙara taimakon Najeriya da Tinubu.
A nan Sanata Olubiyi daga jihar Osun ya bar jam'iyyar PDP shi ma.
APC zai dawo da ikon Allah. Me za da wata PDP? Ina PDP take? PDP gidan musu, PDP gidan zancen banza, PDP gidan ƙarya.
Ai an ce ku da kuka lalata ta bisa umarnin wake naku.
Masu ida ma sun lalata a basu su kuma wasu daga ciki sun gudu sun batta. Ai PDP kango sunanta yanzu, PDP kango. Me za da wata PDP? Kana wani zancen PDP ba yan aƙida a ciki su
To da me za a rufe mana, Alhaji Garba?
Muna gode wa Allah da shugabanni da ƙoƙarin da suke yi akan halin da muke ciki a Najeriya da yanayin da ake ciki, amma muna ƙara kira da mutanen Najeriya mumunai wadda ba sa tankiya da musu irin wadda muke yi, ayi wa Najeriya addu'a, ayi wa shugaban ƙasa addu'a, abin da yake na alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi, dora akan abin da yake.